Daga cikin 'yan majalisar tarayyar da aka bama gwamna guda uku, akwai ta wannan kujera da muke nema ta faɗo ciki. So abun damuwa, abun bakin ciki, sai aka ce ita wannan kujera an ce fanar da ita ko kuma an bada ko an nemi alfarma a kanta. So ba ina suka shi dan takarar bane, amma gaskiya ce ya kamata lokacin a faɗe ta yi to a faɗe ta. Kusan akwai wasu sun sani, wasu ba sani ba. Ban tunanin duk 'yan siyasar da ke jihar Zamfara akwai wanda ya taɓa samun dama irin damar wanda aka ba wannan kujerar yanzu. Wanda bai sani ba ya sani. Tun da aka fara kusan shi ɗaya ne ko kuma yana cikin 'yan siyasar da tun 1999 bai taɓa taka ƙasa ba, ma'ana a yi gwamnati ba da shi ba. Shekara ta 1999 ya yi ma gwamna na wancan lokacin mai ba da shawara a hukumar ZAFA. Kowa ya san rawar da ZAFA ta taka a wancan lokacin. Kowa ya san tana cikin abun da wancan gwamnatin ke alfahari ita na yaye fatara da talauci. Kowa ya san duk wani shiri na raba mashina ko motoci ko mi wanda ke duk wanda aka kai wajen to ya samu damar da zai gina kanshi a siyasance. Bayan haka zan tunanin kuma yana kamar ya taɓa yin mai bada shawara akan abin da ya shafi harkar commodity. Eh? Ga Mamuda ne ko? Yes. Bayan haka kuma lokacin da Yarima tenure shi na gab da karewa, akwai wasu watanni da suka rage. Wayansu kwamishoni sun aji za su yi takara, yana cikin wanda aka ma kwamishina na kuɗi. Bayan Yarima ya gama kuma gwamnatin Mamuda ta zo, bai bi Yarima ba sai bi gwamnati. Irin 10 minutes, wanda ake ce ma injury time ko extra time, da ya ga gwamnatin za ta kihe, sannan ya warkato ya dawo nan. 'Yan siyasar garin Gusau suka mai alfarma, suka mai ɗiya wadda ba taɓa yi ba. Kana ƙasar waje ko kana tsallake, amma poster ka ta kada speaker mai ci. Ina ga tarihin siyasar jihar Zamfara ba taɓa yi ba. Wannan ta zo ta wuce. Ya zo lokacin gwamna Abdulaziz Yari Abubakar, shine shugaban majalisar dokoki. In fact, a lissafin ma ba shi ya kamata ya zama shugaban majalisar dokoki ba, amma saboda Allah ya tsara haka, dan ba nan kujerar take ba, kujerar ta faɗa Ƙauran ko kuma Zamfara ta Arewa. To sai ya zama wanda ake da buri ya zama speaker a wancan lokacin, shi kuma ya faɗi kujerar shi. Aka dawo da ita nan, kuma dawo da ita nan ɗin kuma akwai masu nema irin su Salisu Kainuwa, tare da cewa Kainuwa ya hishi experience a wancan lokacin na zama majalisa, amma saboda yana ɗaurin gindi kuma Allah ya nufi da haka, aka mai tsaye ya zama shugaban majalisar dokoki na jihar Zamfara shekara 8 da yayu ba girgiza. Ko da wasa ba taɓa labarin za a ji shi ko kun taɓa ji? Ba taɓa yi ba. Samu ta yi mutane suna da fostocin shi da nashi don su samu tagomashin shi saboda ya samu damammaki ya gina al'umma. Amma sai zama duk da waɗannan damammakin da ya samu, sai wani can daga tsallake fa ya neman mai alfarma, sannan ce an ba da wannan kujerar. So kuma abun bakin ciki, har gara ma shi dan majalisa mai ci an kira shi an sanar da shi. Duk da ko shi ba gwamnan ya kira shi ya sanar da shi ba, sai aka kira shi aka faɗa mai to kujerar na tashi ba an nemi alfarma a kanta. So mu duk wani aspirant, wani mai neman mai kuduri, ba ma wanda ya damu da kai, kai ba kama da muhimmanci, saboda ba ƙuri'a ku aka jira ba, ra'ayin ku ake jira ba, aka ba da wannan. Musamman ku yan uwanmu mata, saboda an neman mai alfarma ne saboda yana auren diyar babban wani shahararren mai kuɗin da ake ce ma Dahiru Mangal.
Ɗan Katsina.
Ɗan Katsina. So illar da ke cikin wannan, kowa zai dinga gudun 'ya'yan talakawa wurin aure, ya ce, "A to ni ma bari in dinga zuwa in nemo 'ya'yan masu kuɗi domin in dinga samun irin wannan alfarma." Don haka mi 'ya'yan talakawa, talakawa su guje ku, mu da ma masu kuɗi ba auren ku suke yi ba. Dama tona mai na suke yi.
Gaskiya ne.
Sannan su kuma illa ga ɓangaren 'ya'yan masu kuɗi mata, za a dinga maki auren dole, auren da ba na suke ba da wancan shawarar. 40 40 zuwa ƙasa zuwa 20 suke cewa a je a ɗauko ta jam'iyya, ai yanzu ɗan takara ake yi, za a gwada. Mutane da dama tsakanin da Allah mun gani, duk da su ma dattawan akwai masu cewa haka nan, amma dai kun je da tsarin abun yake. To da na ga haka sai ce to tunda muna da jagoranci, bari in je in samu shi jagora ɗin. Sun kwana biyu ne mahora dan in samu in haɗu da shi ya. Kuma Allah ya taimaka na haɗu da shi ya tare da abokai na, akwai Malam Bello Asabo, akwai Alarama Umaru, mun tafi kuma ya ba mu audience, mun zanna da shi zama yadda ya kamata.
So bayan su sun yi jawabansu, sai na ƙara da cewa zai iya tunawa, musamman tun bara mun zo mun zana, na gaya mai ina takarar Gusau da Tsafe, kuma yayi addu'a ya ce Allah ya ba da, ce gaskiya ne. Nace to yanzu kuma gashi sanadiyar sulhun da kun kai, kujerar da muke nema ta faɗa wani wuri inda aka ce an ba da ita. An fahimta? Wanda wani ma ya gwada cewa wai zai je ya sai form ko wani abu, yana bata maka da lokaci. In dai mai lissafi ne na siyasa, ka gane, a cikin dai wancan jam'iyyar, ka gane, saboda tsarin bai baka dama kana cin primaries ba, ban ce general election ba. Duk wanda ya san siyasa ya san yadda ake hitar delegate, apart from statutory delegate da ake cewa akwai statutory delegate wanda suka ƙunshi irin shugaban kasa, mataimakin shugaban kasa. So nace to kaga wannan mutuna da magoya baya. To kuma tsakanin da Allah akwai kiraye-kiraye kala-kala, wasu su ce a yi kaza, wasu su, amma kaga ba za ka ce mai kai tsaye canza jam'iyya ba, tun daga dole akwai nauyi, akwai kunya. So in fact da ƙarshe dai shi ma ra'ayin shi, ba ina so in sa mai ra'ayin shi, kada ku ra'ayin shi zama ra'ayin ku. An fahimta? Tsakani da Allah, dan ni ra'ayin shi ba wai shi zama ra'ayina ba. Inda na ɗauki ran da ban ma kiran wanka taron. Misali, sai ke cewa shi ma bai da ra'ayin zuwa wata jam'iyya. Yake cewa rayuwa ai ba daga 2023 ba shikenan an gama. Akwai damammaki kuma komai na iya zuwa, ba wanda ya san abin da Allah zai yi. Cikin bayanan shi ya nuna cewa tsakanin Allah shi ma sulhun da muka ga yayi don Najeriya, duk wani babba da ka sani ya kira, wallahi ya kirawo shi akan ya yarda da sulhun nan. Yake cewa shi ma wani abu ne Allah ya mai, an zazzage shi, an mai shaidi, an yi an ci bai iyawa. To sai Allah ya kawo sun ka gane da kansu ba su iyawa, an ka ce sai an kirawo shi. To da haka yanzu goyon bayan mu ya kaso ya nuna cewa iyawan da an ka ce na iya yana yin ta. Ina faɗa muku bayanan da ya nuna. So amma da bai yi wani alƙawari, tunda kaga mutum ne mai ɗan siyasa ne ya daɗe. Dan siyasa da ya sa abu da ya kuma yawan yin alƙawari ya akwai matsala. Amma dai zai ma ishara cewa mutum ya ce kai hankuri, ba wanda sai irin dama ya taka tahuwa, kuma ba iya kan rayuwa ke da bace a kure lahiya ba an ci 2023 shikenan an gama rayuwa ba ko sauran saka. To kaje da mun kai fata alkhairi, muka tashi muka baro. So ne kuma wannan kaga matsayi shi ce. So amma ni ma ina da magoya baya wanda su muka tutiya. Kuma mutum yake duk ɗan siyasa kuri ne al'umma. Su ma wayan gar kaga ana ji da su, al'umma sun ka riƙe, al'umma sun ka riƙe. Shi yasa ma shi da kanshi cikin sharaɗin sulhun da an kai da shi, ya structure din shi ba zai rushe ta ba, tun daga chairman na party din shi da agare na jiha, na local government, na ward, har na runwa, ba zai rushe su ba. Kaga dubara ce ta siyasa. Ya ce duk nauyin su dai ka ɗauka, zai ci gaba ɗaukar nauyin su, sai ma abin da ya gaba. In gwamnati na da abun ƙara sai ta ƙara, amma dai ba zai rushe wannan structure ɗin ba. Saboda duk ɗan siyasar da ya kuskura ya rabu da mutane wasu structure ɗin shi, to ya tashi ɗan ta bai iya samu ta. Bai hana cikin structure ɗin gidan haka ɗauki wani a tura cikin gwamnati, amma dai structure na nan. An ɗauke ka an tura.
Wakili ne kawai.
Yes. Ko kuma an tura ka da amma ya sa maybe chairman na party irin gabda ce, amma commissioner ko wani an ɗauko wani daga cikin ma amma ya tsaye, bai hana structure na nan inda take. Saboda dukkan kuskure kan wata structure ka yanzu ya ishe misali, akwai tsohon mai gidanmu, bai kamata mu suna ba. Gwamnatin gasar dawo har sun yi ƙoƙari su yi ciyamu ma na ruhuna dan yi, amma abun ya kun ga ya tasiri.
Saboda ya watsar da yaran shi.
Yes, structure da ka gani ba wasa da ita. Gwamnati wace ta yi ciyamu ma na ruhuna, yan kwamitin runhuwa, amma kana jin labarin su?
Wallahi sai in ba mu nan.
Yes, amma ga nawan gai na shehin ga suna nan. In yanzu an ka ce yau za a raba promotion ka kaza, kowa ya san ward kaza ko nawa za a ba su, runhuwa kaza an san ko nawa za a bata, mutane san ko nawa zai kawo runhuwar su. In yan runhuwa sun ci ka sani. To kuma duk ta lalace abun nan, ko da yan runhuwa sun yi ciwa-ciwa sai ya kai ga mutane. Dan ban manta lokacin shi Yarima na mulki da wanga cewa ma na runhuwa, an kai kwamiti na kusan mutum 27 ne a raba a tanwohi da mi da mi farko farko. Sai wani gaba na je kai korafin kaɗe, wallahi abun nan duk yan kwamiti daga su sai matan sai iyalansu. Sai ce Alhaji, ai ko matan su ga iyalansu dai a ce ga runhuwa mutum 27, duk runhuwa runhuwa 2000 ce, ai ko nan ka tsaya an yi nasara.
Masha Allah.
Kaga hikima ce ta siyasa, kuma gaskiya ne, ko da yan kwamitin na canya abun nan, Duk runwa cikin runwa 2516 muke da su a jihar Zamfara, a ce duk runwa mutum 27 ko 30 sun samu atan wahi da me.
Akwai wakilci.
Ai akwai wakilci.
Kuma kowa na da magoya baya.
Yes, bisa yawa ka duba ka gani.
Ko
Kowa na da wanda ke bi na cikin su.
So yanzu dai a taƙaice, kada cika ku da surutu, yanayi ne ya kawo a faɗi haka. Abinda maharin tarawa nan, kada ku ila aka yi da abin da na faɗi. Kowa ya faɗi ra'ayin shi, ka faɗi mi an mahita, ko kuma kaza nika ganin ya dace saboda dalili kaza da kaza da kaza. Har ga Allah, wallahi duk matsayin da an kai da ita da ni na yarda da ita. Ba wanda ya sa abin da gobe za ta kamar da shi ma ya ce ɗaukaka ta Allah ce. Duk wanda ya ce ma ga wanda ɗan majalisar wakilai kusa tsaye, wallahi ya faɗi ne. Mun sha gani kwana 2, 5, sati wani abu ya canza. Wani ma ya ci kujera amma bai da rabon ya amfana da ita, kaga wani abu duk gashi nan. To don haka sanadiyar wannan zaman zama ne za a buɗe dama kowa a tashi ɗaya bayan ɗaya, mutum ya faɗi ra'ayin shi, shi ga abin da yake ganin ya kamata saboda dalili kaza, hujja kaza, hujja kaza. Da ƙarshe sai mu ce matsaya guda. Ina ga akwai wani abu na ga haka yayi ko kada.